A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka ɓoye lambarka ta sirri a cikin wayarka, misali lambar budurwarka ko lambar matarka ko lambar wani makusancinka wanda baka so idan ya kira ka wani ya ɗaga. Yanzu misali idan na gwada kiran wannan wayar tawa da wata lamba, za ku gani, kun ga yanzu haka kowai security ya zo. To yanzu idan wayan ma bata guri na ba, wani ba zai iya ɗagawa ba, domin sai ya sa security lamba za ta buɗe. Yanzu misali ni yanzu haka na sa security a haka, kun ga yanzu haka ya buɗe, sai na ɗaga kira. To dan ganin yadda za ka yi wannan abin cikin sauƙi da kwanciyar hankali, biyo ni cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, kamar yadda na faɗa, zan nuna mana wani application mai matuƙar amfani wanda zai taimaka muku domin ajiye wayoyinku, ko kuma na ce ajiye lambobinku masu matuƙar muhimmanci. Misali lambar matarka ko kuma lambar budurwarka ko lambar uwarka ko lambar duk wani mutum mai matuƙar muhimmanci wanda baka so lambar sa ta fita daga cikin wayarka. Abin da za ka yi abu ne mai matuƙar sauƙi, cikin 'yan sakanni za ka yi wannan abin ka gama. Yanzu misali za ka ɗauko wannan application ɗin kamar yadda kuke kallo, sunan shi iCall Secure. Zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa gurin description da gurin comment. Kai tsaye za ka zo ka shige shi. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, zai tambaya ka bashi dama, sai ka bashi dama kamar haka, ka ƙara dannawa, sai ka zo misali ka zaɓi me kake so kai a security, me kake so ka sa. Misali yanzu idan kai bai kawo maka nan ba, ni ma za na cancelling. Kai ji za ka zo nan inda aka sa password ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka zaɓi pattern kake so ko kuma password. Ni ina son pattern yanzu haka, sai na danna, sai na ce OK, sai na zo na zaɓi yadda nake so. Misali na zaɓi wannan, na zo na ƙara sawa. Yanzu shikenan, na sa wannan pattern ɗin a cikin wannan security. Yanzu abin da ya rage ma shine sai ka zo ka zaɓi waɗannan lambobin masu matuƙar muhimmanci a gurinka wanda baka so mutum ya gansu ko da ya kira. Abin da zaka shine yanzu zaka zo nan kamar yadda kuke kallo inda ka rubuta contact ɗin nan, sai ka zo ka danna. Bayan ka danna, kai tsaye sai ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo. Zaka iya zuwa ka sa number manually, ka rubuta sunan number da kuma lambar mutum. Amma idan kana da ita a wayarka, kai tsaye kawai zaka zo nan ka danna nan din. Bayan ka danna, zaka zo ka zaɓi wannan from phone contact, kai zai zo maka. Amma yanzu kaga ya kawo min talla, sai ne cancel. Yanzu ka ga nambobi na nan a nan duka, zaka iya ɗaukar duk lambar da kake so. To don haka kawai ni tsane na yi searching ɗin lambar da nake so. Yanzu misali a ce wannan lambar nake so na sa, ita kadai nake so na sa. Idan wannan ya kira ni, mutum ba zai maga lambar ba, ba zai iya ganin ta ba. Kai tsaye kawai sai na zo na done. Kana sa done, yanzu kun ga number guda ɗaya a nan ta zo min. Zaka iya ƙara duk adadin lambobin da kake so. Kai tsaye zaka fito ka ci gaba da harkokinka ba tare da ka shiga damuwa ba ko matsala. Yanzu duk wanda ya anshi wayarka bai isa, idan wannan ya kira ka, bai isa ga lambar ba, balle ya iya ɗagawa. Yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi ne yanzu haka ina kira. Kun ga yanzu ina kira haka, kun ga yanzu na yana ga bai ta zo min anan, amma mutum bai isa ya ɗaga ba. Kuma za ku gani za ka dawo free, za ka yi duk abin da za ka yi, mutum bai isa ya fito ba. Dole sai ya sa security nan sannan zai iya ɗaga wayar nan. Kai zai kawai za ka zo ka jawo haka, misali security da ka sa. Yanzu kun ga haka, kashi nan yanzu haka lambar ta zo min, kai tsaye zan iya ɗagawa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To kai ma haka zaka bi. Wannan application ɗin ba shi da wahala, ba shi da nauyi, cikin 'yan sakanni za ka yi wannan abu. Wannan application ɗin zai taimaka muku gurin ajiye lambobin 'yan matan ko kuma matanku, domin gar wani idan an kira ku ya ɗauka ba tare da sanin ku ba. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su masu amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.